DJ AB.
Hello.
To, DJ AB da masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu cikin wannan zauren namu wanda za mu tattauna kai tsaye da mawaƙin gambara, wato DJ AB. To, ka fara da gabatar mana da kanka.
Ok, mutane na, sunana Haruna Abdullahi, amma an fi sani na da DJ AB. Ni mawaƙi ne kuma producer na hip
To, to wane ne DJ AB a taƙaice?
Well, DJ AB artist ne kamar da na faɗa.
Mawaƙi kenan.
Haruna Abdullahi, yeah. Haruna Abdullahi kuma student ne.
Kana makaranta kenan.
Yeah.
Okay. To, ka ce kana makaranta har yanzu, wace makaranta kake?
Well, ina ABU Zaria.
Ok, Ahmadu Bello University Zaria.
Yeah.
Eh, me kake karatu?
Ina studying quantity surveying.
Quantity survey, wato ilimin safiyo.
Five. Yeah. Cost engineering.
Ok, to. Ok. Ganin cewa har yanzu kana makaranta kuma kana yawan, like, kana harkan fina-finai, ya kake samar da daidaito tsakanin rayuwarka ta makaranta kuma ka zo kuma ka yi waƙa?
Well, da yake shi waƙa ya zama min kamar jinin jiki zan ce, ya. Don da na fara waƙa kafin shiga jami'a.
Tun kana secondary kake waƙa kenan?
Yeah, tun na secondary nake waƙa.
Oh.
In fact, tun kafin in shiga secondary, amma actually ba waƙa nake ba, ina haɗa kiɗa ne lokacin. So amma ina secondary lokacin na fara irin waƙa. Yeah. So kamar yadda kika tambaya, haɗa duka gaskiya is not easy. On a serious note, then one way or the other duka suna influencing, suna affecting juna. Kin gane, it's not easy. But amma
Wato ba abu mai sauƙi ba ne ba.
Yeah, ba abu mai sauƙi ba ne gaskiya. That's all I can say.
To, ya zuwa yanzu dai waƙoƙinka nawa?
Gaskiya idan na faɗa yawan suna yi ƙarya. Dan suna da yawa.
A'a, baka sani ba kenan kai ma kenan.
Gaskiya ban sani ba, suna da yawa. Waƙoƙina da wayanda na yi da wasu da wayanda suka yi da ni suna da yawa gaskiya. I can't
To, tsaya, bari mu ɗan yi tunani, za su kai 500?
Sun fi 500, za su iya kaiwa 1,000.
1,000?
Yeah.
Kuma dai idan aka haɗa lokacin da daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, za a iya cewa ka yi shekara 15 kana waƙa kenan. Ko kuma shekara 10.
Ah, no, ban kai 15 ba.
To, cikin shekara 10 har ka yi waƙoƙi da suka kusan 1,000 kenan.
Amma zan iya cewa na kai shekara 8. Na'am?
Na ce daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, a ce shekara 10, har ka yi waƙa kusan 1,000 kenan.
Yeah, bai kai shekara 10 ba gaskiya. Sannan na fara serious da waƙa bai kai shekara 10 ba. Kamar shekara 7 dai da suka wuce haka. Lokacin na fara zama serious da waƙa.
To, a cikin waɗannan waƙoƙin naka da kai, wacce ce ka fi so kai a matsayinka na wanda ka yi su, wacce ce ka fi so?
Gaskiya ko tsakani da Allah babu wacce wadda na fi so, kawai wacce na fitar latest ita ce wadda na fi so ne. Yeah.
Wacce ce kenan?
Wane ne wani latest waƙar da
Wato ka ma manta kenan.
A wata na manta wani waƙa ya saki latest, amma gaskiya Da So Samu ne. I really like the song Da So Samu.
To, rera mana ita, saboda kowa dai ya san Da So Samu ne kuma kowa na son waƙa. Yanzu ɗan rera mana verse ɗinka da kai a cikin Da So Samu ne.
To, da so samu ne, eh, ce ta iya girki, eh, kunya ba kiwiya, sannan a ce ga kyau ga kirki, eh, in ba ka samu, eh, zan dinga taya ta, ba ta kuɗi siya mata mota irin ta yata, eh.
Eh. To, wannan eh ɗin ina kuka samo shi ne, haka kawai? Daga sama?
Wallahi, actually da muka yi recording waƙa ɗin, daga baya ne muka ce irin like let's do something kamar irin, don already idea ɗin ya zo before ma mu yi waƙa ɗin, irin let's do something all together. To amma irin mun tashi sai irin muna son mu having fun ne, kin gane ai, kawai mu zama kawai mu ne muke jin daɗin mu.
Wato ba ba wai ku eh kawai ku ɗan ji daɗin rayuwa.
So eh ɗin yeah, wannan eh ɗin yana taimakawa ne wajen yin rawa. Eh, exactly. Kuma like akwai fans ɗinmu da yawa suke yawan complain cewa ba ma rawa a irin videos.
Wato suna kawo ƙorafin cewa ba kwa rawa.
Yeah. Kuma kisa mun iya rawan ba mu iya ba, amma kawai
Kun iya rawa kenan. A gaskiya ne.
Taka muku yanzu nan.
To a cikin group ɗin ku ya fi iya rawa?
A ni ne mana.
Ah! Kai baka san ba a yaban kai ba? Ya saka ce wani irin kai ne mana.
A to. Ai inda mai ja yanzu ya ja.
To haka ne. To Abba, kana da aure?
Na yi kama da mai aure ba.
A tambaya ce, kana da aure ko baka da aure?
Gaskiya ban da aure.
Baka da aure. To ga kan matashi kuma kana tashe, kana harkan waƙa da sauransu dai. Na san cewa 'yan mata sukan yawan ajiye maka sako a DM watakila. Ya kake fama da wannan?
A ba wani fama, gaskiya ba fama ba ne. Ni ina son fans ina, musamman maza da mata ya. Ina son su saboda su ne suke promoting ɗinmu, kin gane ai. Kuma a gaskiya fans ina maza sun fi yawa. So ina I take irin fans mata, I take them very
Wato masoyanka maza sun fi masoyanka mata yawa kenan?
Yeah, sure.
Ci gaba.
Okay, so yeah. Yadda dai nake dealing da mata gaskiya, I won't say dealing ma. Kawai dai compliment ɗin, irin wasu suna turo ma saƙonni cewa irin kana burge su kaza kaza, kawai ah yeah, thank you, thank you very much. I try as much as I can to respond. Kin gane ai, ina responding da wayanda zan iya. Dan gaskiya ba zan iya yin duka ba. Yawwa, to shine. Amma normal.
To ya akwai wata irin tsangwama da kake fuskanta? Saboda ka san wata rana mutane sukan yawa waɗanda ke harkar fina-finai ko harkar waƙe-waƙe sukan musu wani irin kallo na daban, kamar suna yin abu marasa kyau. Ka gane? To kai kana fuskantar wannan matsalar?
A sosai ma kuwa.
To ya kake ya kake fama da wannan?
Sosai. Well, Maganan gaskiya dai shine a duniyan nan kowa yana da nashi, kin gane ai. So kawai kai da aka ga naka ne irin kana irin abubuwa. Kuma ni I won't say muna yin wani abu da is against irin abun nan ne, but business muke yi, kin gane ai. Kuma abin da muke muna trying as much as we can mu yi irin gudun ma irin wayannan maganganu. Amma kawai ni abin da dai ke keeping ɗina going shine nobody can judge me. Kin gane ai, only God can judge me. Allah ya san me
Wato Allah ne kawai zai iya yi maka.
Yeah, exactly. So shi yasa ina ga wasu ma suna wasu maganganu, gaskiya bai daɗaɗa da ƙasa. Ko kaɗan.
Ba ka sa bakinka kenan, kyalewa kake, bai damun ka.
No, gaskiya bai damuna because na riga na san me nake so, me nake, me na dosa kuma.
To waɗanne irin ƙalubale zaka ce ka fuskanta a tun lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu?
Kai, gaskiya suna da yawa. Suna da yawa. In na fara lissafo su ma sai mu kwana.
To ko zaka lissafo mana koda guda biyu ko uku ne, saboda 'yan baya waɗanda ke ƙoƙarin tasowa su shiga wannan fagen na waƙe-waƙe za su so su ji saboda su san me za su yi su ma.
To bari mu faɗa kamar guda biyu.
Ka faɗa mana koda biyu ne.
Ok, bari mu faɗa kamar guda biyu. Kin dai ga na farko shine yanayin yadda culture ɗin mu yake.
Wato al'adarmu.
Yau al'ada ɗin mu yadda yake. Mun sha wahala kafin a yi accepting ɗin
Kafin a karɓe ku.
Even though akwai wayanda already sun fara abin da muke yi, amma ba su irin kawo shi to this level ba, this level ba. But amma Yawwa, exactly.
Ba su kai inda kuke ba.
No, but I won't say that. Amma irin like su ne foundation ɗin, su suka kafa foundation. Kin gane ai. To wannan samun acceptance ɗin a society ɗinmu, wannan shi ma challenge ne sosai.
Wato kafin ka samu dai mutane su karɓe ka ma wani aiki.
Exactly. Yes. And then akwai kuma the second challenge shine na irin like wayanda za su yi sponsoring ɗinmu. Don mun kawo wani point that, kin gane, da kuɗinmu muke yin duka abubuwan da muke yi. Kuma kin ga like mu students ne, ba wai muna yin wani sana'a ba ne mai kwari da za mu yi supporting music ɗin. Kuma music ɗin requires money irin sosai.
Wato dole sai an zuba kuɗi za ku iya yin harkar waƙa sosai.
Kawai the only advantage that we had shine mu muke aikin mu da kanmu.
Ku kuke komai da kanku kenan.
Komai da komai mu muke da kanmu.
Shooting video ɗin Da komai.
Right from production na audio. Exactly. Yawa, to inda abin ya zo mana da sauƙi kenan har muka yi surviving to this point. Amma at some point Akwai wasu abubuwa that you need, irin akwai wasu irin promotion da kana buƙatar wasu irin kuɗi. To wannan ma challenge ne gaskiya.
To amma to ya kuka samu kuka kai ya zuwa yanzu? Like ya kuka samu kuka tsallake waɗannan ƙalubalen da ka lissafo mana yanzu?
Gaskiya yanda muka yi, in na ce ga yanda abin ya faru na yi ƙarya. Kawai dai ikon Allah ne. Banda wannan kuma mun sa hard work sosai. Don mun yi working very very hard for abin da muke yi sosai fiye da yadda ma mutane ke gani. We have worked very very hard.
To ɓangaren kaman iyalai fa, kaman ɓangaren 'yan gida, iyayenka ko wani abu, duk ba ku fuskanci wata matsala ba ko wani abu?
Gaskiya right from tun kafin ma My dad has always supported me and encouraged me.
Tun daga fari kenan. Wato mahaifinka ya goya maka baya.
Yeah, exactly. Both ta wajen uwa ta wajen uba da sun supporting ina. Kuma suna kallon abubuwan da muke yi. Suna keeping watch duk inda za mu je, duk garin da za mu je suna gani, kuma sai mun kira su mun gaya musu za mu je waje kaza. Wayanda muke tafiya tare da su duk sun san su, duk family, irin duk family ne, irin in an zo, kin gane, za a zo gida a yi magana, a wane kwana biyu kaza kaza, a kwana nan da kwana kaza ma za mu yi tafiya, za mu je kaza, ga so so achievement ɗin da muka samu da muka je gari kaza, kin gane ai.
Na fahimta.
In yi tafiya, kuma ana keeping track abubuwan da muke yi, ana watching abubuwan da muke yi.
To bari in taɓo ta wani ɓangaren. Ka san ni na lura da cewa, kuma na san masu kallon mu masu lura da cewa kai ma abocin abinci ne. Saboda kullum kana magana abinci, kullum ka sa wannan abincin ka ce kaza, kana son abinci. Menene abincinka da ka fi so ka ga kana ci? Babu?
Wani abinci da fi so. Ina son abinci da dama.
Tsaban sa ya kai haka?
Ina son abinci da dama. See, abinci shine rayuwa. In ba abinci, forget. Duk wani jin daɗi ya ƙare a abinci. Yeah, so shine ni kuma ina son abinci. Duk a kai aje a dawo abinci.
Duka kawai.
Yeah, amma I must say ina son jollof rice. I like jollof rice. Bana taɓa cewa jollof rice no. Kin gane? Yeah. Sai
Gaskiya ne. Kana cin shawarma?
A bana cin shawarma. In fact, ban taɓa cin shawarma.
Duk son abincinka ka ce baka son shawarma?
No. Okay, there was a time da na taɓa tasting amma bai mun daɗi ba ne. So ban ma haɗiye ba.
Wato ka ci bai maka daɗi ba.
Yeah, bai mun daɗi ba gaskiya.
To.
Amma ina cin burger shi ma, I'm very selective when it comes to burger. Akwai burger inda ya zan ci, amma kin ga like ba wai talla nake son yi ba ko wani abu. Amma na je mun je Dubai, mun je McDonald's, to amma burger ɗin su
Bai maka ba.
Irin yawa bai mun ba, kin gane? Amma irin a nan gida, a nan Kaduna akwai wasu wajaje, wani waje, particular waje wanda in na je burger ɗin su is very good.
Yana da daɗi. So shi kana cin nasu burger.
Kin gane? A ina cin nasu sosai.
To bari mu bar batun abinci, ka san mu ba mu sha ruwa ba. Har yanzu sauran mu awa 4 ko 5 ba.
Haka ne.
Akwai bancin yin waƙa da kake yi yanzu, da yake kana makaranta baka gama makaranta ba. Akwai wani abu da kake so ka yi nan gaba a rayuwarka wacce ba waƙa ba ce ba?
Da yawa.
Irin me?
Ina so in zama chef. Ina son buɗe restaurant.
Kai ka dinga dafa da kanka ko kuma ka ɗauki wayanda za su dafa maka?
Duka.
Ka iya girki ne?
Eh mana.
Ha, irin da me da me ka iya girki? Ko girkawa?
Na iya dafa abubuwa. Na iya dafa abubuwa da dama. Na iya dafa indomie.
Irin su Indomie ko? Amma da gaske kake yi ko wasa kake yi?
Wallahi da gaske nake. Ina son buɗe restaurant.
A to me yasa hakan yake, me yasa buɗe gidan abinci yake burge ka ko ya zamanto ɗaya daga cikin abubuwan da kake so ka yi nan gaba?
Kawai ni ina son ga ana dafa abinci.
Saboda tsaban son abincinka kana so ka zauna ka ga ana dafa abinci.
Yeah. So,
To yana da kyau. To wato abin da ilimin safiyan da kake karatu baka so ka yi amfani da shi nan gaba?
Eh, ai na riga na fara amfani da shi.
Oh to kaga ba waƙa kaɗai bace ba.
Na riga na fara amfani da abin da nake koya.
Ba kuma buɗe gidan abinci ba ne ba kaɗai.
Ya ba.
Me da me, irin me da me kake yi?
Yeah, sure.
Irin da me da me kake yi?
Kin ga A mene kenan, abinci wai?
A ba abinci ba. Ilimin safiyon da kake karatu yanzu a makaranta. Ka ce za ka yi nan gaba, kana so ka yi amfani da wannan digirin naka ka samu aiki ko ka samu abin da za ka yi da shi. To irin me da me kake To irin me da me kake shi nake nufi.
Oh, na riga na fara. Ok, na gane me kike nufi. Abin da na karanta a makaranta, it has to do with the construction industry.
Gine-gine kenan, gine-ginen gidaje.
Harkan gine-gine. Mu muke costing ɗin, yes, mu muke costing ɗin gini da estimating ɗin abin da za a kashe a gini. Kin gane ai?
Eh, na fahimta.
So, Gaskiya first project ina da na fara yi a nan gidanmu ne. Nan inda ma nake zaune haka hakan nan.
Kai ka gina?
Yeah, no, ba wai ni na gina ba, is there already, amma irin ni na yi renovating cikin wannan ɗan hutun corona ɗin ne ma. So ni na yi supervising, na je kasuwa muka siya.
Wato kai ka sanya ido, kai ka ɗauki ma'aikata, kai komai, kai ka gina yadda za ginin zai fito.
Yeah, ni na yi proposing design ma. Yeah, design na interior.
Wataƙila.
Exactly. So yeah, I think mun riga mun fara wani abu, so.
Ah, to gaskiya.
Ban yi publicizing ɗin shi ba saboda irin like I feel like I can do irin bigger.
To a yanzu ka yi publicizing.
Ah, yeah, sure.
Baka sani ba, kila a cikin masu kallon mu akwai wanda zai baka wani aiki, zai zo ya ce ka gyara mana gidanmu, to ka gani.
Sure.
To me kake so a kira kamar dai tukunna?
Gaskiya.
Abba ko Haruna?
Haruna muna. Haruna ne sunana.
In kira ka Haruna. To, Malam Haruna.
Yeah.
Malam Haruna, na kuna da wani group YNS, wato yaran North Side. To ya kuka kafa wannan group ɗin naku?
Well, actually, da muka fara music ne, so irin mun haɗu da friends ina daga school.
Daga makaranta.
Well, initially ma, sorry, na manta, my bad. Brother ɗina ya fara haɗa wani clique, likita kenan, ya haɗa wani clique Encyphalos. So
Ya haɗa wani group.
Yeah, group Encyphalos. To Encyphalos ɗin da shi ne da ni da sauran brothers ɗina. So ni kuma lokacin I was in school, sai ni ma sai kawai sai muka representing sunan, sai na ɗauko su abokan daga group, sai muka irin fara waƙa tare da su, sai abin ya zama irin Encyphalos.
Wato kawai sai kuka yi haɗaka kenan.
Yes. To amma mun tsaya abu wannan ya lasting ne for just, I think, 2 years. Sai da kowa da aka yi graduating, kowa ya rabu.
Shekara kawai.
So shine sai muka dawo kuma, da muka dawo gida sai muka ƙara haɗuwa da new mutane, kin gane? So da muka haɗu da wayannan new friends ɗin nan muka haɗa, sai muka fito da YNS. Yeah, shi sunan Yeah, shi asalin sunan ma YNS, akwai wani friend ina, amma yanzu is an officer.
Wato yaran North Side kenan.
Shine ya fito da sunan actually.